A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa rikici kan naira 350 da sanya wata mata mai juna biyu da jaririn da ke cikinta sun riga mu gidan gaskiya, a daidai lokacin da a nan Jigawa kuma wata akuya ta haifi wani rago mai kama da siffar bil'adama. Matasa a yankin Zaria sun tare rokar mota gami da kwashe buhunhunan shinkafa. Shin ina dalili? Jiyayi zai zo da ci gaban labarin Shukura da Alawiya. Masu mu, Assalamu alaikum, barkanku da yau, kuma sannunku da haƙurin sake jin aman sautin muryar Bilyaminu El Idris Tudun Wada ta cikin wannan shiri na Yau da Gobe, wadda ga bisa al'ada yake kawo muku nau'ikan labarai kala-kala, musamman ma da waɗanda muke gani za su saje da yanayin da aka samu kai. Kuma yau ma kamar kullum, kamar yadda aka saba, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri na Yau da Gobe gadan-gadan, bari mu sake yin amfani da wannan dama da ta sake faɗowa hannunmu, mu sake tunawa al'umma, musamman ma dai mabiya bakan gwagwarmayar mu a rayuwa, cewa daga cikin illolin haihuwa babu ilimi akwai haifar jahilan da za a riƙa ci musu mutunci, suna ƙara miƙa wuya da tunanin cewa zaluncin da ake yi musu adalci ne a wajensu. Mai sauraro, shi ilimi da kake ganin sa yakan ɗaukaka ƙasƙantacce kamar yadda jahilci kan ƙasƙantar da maɗaukaki, wadda hakan ke nuni da cewa sarrafa tunani wajen aiki da hankali shine ilimi, ba iya rubutawa da karantawa ba. Duk lokacin da al'umma, mai sauraro, take rayuwa da mutanen da sai sun sansana hammatarsu ne suke gane a'a ya kamata su yi wanka ne ko akasin haka, to wannan al'umma ɗin ana so ko ba a so a faɗa bata baki hanyar ci gaban kanta ba. Kuma kana biyewa wautar wawayen cikin al'umma, yanzu ne ɓarin jikinka zai shanye, yatsunka su lankwashe, bakinka kuma ya karkace. Idan ko haka ne, ɗan uwa, yi ƙoƙari ka rufa kanka asiri, kar ka yi kuma kada ka kuskura a yi wasa da mutuncinka. A daidai lokacin da su masu neman duniya ido rufe ba a mamakin su idan sun aikata abin da suke so, ko da kuwa a gaba za su ga abin da ba sa so. Da fatan dai al'umma za su ci gaba da yin amfani da mai ganin don gudun yin saƙa mugun zare, domin ko a cikin ƙwaya kai gabas, sai dai idan ɗan tsakon bai yi niyyar yin sallah ba. Kuma a yau bari mu fara wannan shiri na Yau da Gobe da taɓa alli kan yadda tarbiyyar masu kada ƙuri'a ta kasance yayin zaɓen da ya gabata na shugaban ƙasa, sanatoci da 'yan majalisar tarayya. A daidai lokacin da sahihan bayanai suka inganta da ke nuna da cewa kuɗi bai yi tasiri wajen dangwala ƙuri'a ga 'yan takarkaru ba, illa iyaka taliya da makaroni da a wajen waɗansu masu kada ƙuri'un shine ma'aunin farashinsu kafin su yi zaɓe. Ko shakka babu, mai sauraro, batun sauya fasalin kuɗi da bankin CBN ya fito da shi ya yi tasiri matuƙa da gaske wajen gaza cikar burin waɗanda ba sa sayan rago sai ranar layya da kuma masu cewa talaka sai da tsaba, amma kuma rashin isassun kuɗaɗe a hannayen 'yan takarkarin ya sanya taliya ta zama tikitin da wasu talakawan suka dankawa mutanen da suka zaɓa tsawon shekaru 4 a nan gaba, wadda hakan ke nuni da cewa wannan taliyar da aka ba su ɗin leda guda ko kuma leda biyu suka yi zaɓe ita ce za su yi ta tsakura suna dafawa suna ci har tsawon wasu shekaru 4 da za a ƙara sabon lale a nan gaba. Da yake masu azancin magana kan ce kowa ya ci arzikin jaki sai ya tsikare shi, ba laifi ba ne dan ɗan takara ya zo ya roƙi ƙuri'un talakawa, idan ya samu nasara su ma ba laifi ba ne idan sun dame shi da roƙo, tunda dai roƙo bai fi roƙo ba, domin ko ba komai duk yadda zobe ya kai da kyau ko kuma tsada, ɗan yatsa ne dai martabarsa. A saboda haka duk gudun giwa ba fa za ta taɓa wuce dajinta ba. Mai sauraro, duka fa muke yi babu kama suna, domin yanzu wani zamani muka shiga da idan mutum yana jin haushinka ko ma ruwa ka faɗa sai ka ji yana cewa ka tar da ƙura. Shi yasa muke ƙoƙari mu ga mun iya gudun a kasuwa. Da yake shi ra'ayi, mai sauraro, kamar abinci yake, da zarar ka ɗanɗana ka ji babu daɗi, kai ma sai ka dafa naka. Wadda hakan ke nuni da cewa wadda suka yi zaɓen son zuciya da kuma waɗanda suka zaɓi abin da yake shine daidai a wajensu duk ba laifi suka yi ba, amma dai duk mutumin da ya iya kunna nutso a cikin ruwa to fa babu ruwan shi da zurfin kogin da ya afka, domin kuwa ko nonon tunkiya mutum ya sha ya girma, yanzu dole a ce ya yi hankali, tunda dai ko Hausawa ma cewa suke yi idan daɗi bai kashe cokali ba to ya fa ba za ta taɓa yin ajalin gatari ba. Zaɓen da aka yi, mai sauraro, mutane ba su fito sosai sosai ba kamar yadda aka lura.
A saboda haka zaɓe mai zuwa mutane idan sun ga dama sun fito to su yi taka tsantsan da mutanen da suke yawo tsirara, amma kuma suke yi wa mutane kyautar taguwa, domin kuwa rashin iya riƙon iyalinka a matsayinka na magidanci mai yiwa ma shine ke sawa wasu 'yan siyasar suka yi amfani da kai ta hanyar baka taliya kuma kai musu marka-markan ƙuri'u. Ga wani Komarado zai yi magana kan wannan al'amari.
A sunana Muhammad Misbah Basirka, ni ne state focal person na Yiaga Africa ko Watching the Vote Project na jihar Jigawa, kuma mu sanannun masu sa ido ne a harkar zaɓe a duniya baki ɗaya. Duk inda ake zaɓe mukan je a ko ina ne, kama daga ƙasashen Turai zuwa nahiyar Asiya da sauran nahiyoyi. Daga sauran gurare mukan tura observers ɗinmu domin su binciko abin da ke faruwa na gaskiya, domin ci gaba da ƙarfafa da kuma inganta tsarin mulki na demokradiyya a faɗin duniya insha Allah. Eh to ka san kamar yadda ka sani ne, al'adance daman a zaɓen Najeriya ya gaji haka, yawanci akwai issues da ko matsaloli da akan samu ko cikas na harkar sai da ƙuri'a da rabon kayan alatu da sunan a jan ra'ayin mutane don su bi wani ra'ayi ko wata hanya da ake so su bi. A wannan zaɓen kamar da ka sani kuɗi karanci, kuma an samu abubuwa da yawa da suka faru a lokacin wannan zaɓen, kuma kamar yadda ka faɗa hakika mun gani da idon mu kuma mun shaida akwai gurare da yawa da aka raba kayan abinci, wanda wannan kayan abincin zan iya ce maka eh haka ne, amma inda na shaida na ga da yawa, na samu rahotannin an ba mutane kayan abincin sun karɓa, amma kuma sun je sun zaɓi ra'ayin da suke ra'ayi a siyasance ko wanda suke ganin shine zaɓin su a siyasance. So a sannan hankali muna da yakinin tasirin irin wayannan abubuwan rabo lokacin zaɓe.
Kana so ka ce kayan abincin da aka karɓa kamar ba su tasiri ba ko kuwa me?
Eh to ba za ka ce ba su tasiri ba, amma kana iya cewa kaso 70% ko 60% a tabbas ba su tasiri ba. Jama'a sun karɓa amma kuma sun je sun zaɓi abin da yake shine choice ɗinsu, ma'ana shine ra'ayin abin da suke gani shine mafita a wurin su.
To amma wannan me yake nunawa kenan ga harkar zaɓe a Najeriya?
Eh to wannan yana nuna ma harkar zaɓe cewa tabbas wayewar mu ta fara yin nisa, kuma karan mu ya fara kaiwa tsaiko gaskiya a harkar demokaradiyya ma a kalta, a ilimance, a kuma zamanance. A inda in ka kalli zaɓen da aka yi na wannan shekarar za ka tabbatar da haka, inda za a ga jama'a da yawa sun tafi sun karkata sun zaɓi ra'ayoyika mabambanta, da za a ga gari ɗaya wannan sun yi can, wancan kuma sun ma yi can. So kusan wannan ya nuna cewa nan gaba kaɗan sana hankali duk za a wuce tarihin karɓar wani abu na cin hanci ya shafi harkar sai da ƙuri'a, duk zai zama tarihi a faɗin tarayyar Najeriya a harkar zaɓe insha Allah.
Kamar yadda aka lura mai sauraro, a Najeriya ne kaɗai za ka yi ta ƙoƙari wajen nema wa talaka 'yanci, amma shi babban burinsa kai ne za ka zama bawan. Shi yasa ba ma a harkar siyasa da zawo buka kaɗai ba, hatta aure wanda yake yarjejeniya ce ta har abada ake so a matakin farko ka nema, sannan sai ka yi tambaya, sannan kuma sai ka ƙara yin tunani, sannan daga bisani sai ka yi addu'a, domin kada sai ka yi daga baya kuma ka zo kana cizon yatsa, domin kuwa shi ɗan uwanka najirin da yake gasa da kai ya fi zama maka hatsari fiye da maƙiyinkan da duk duniya babu wanda ya tsana kamar ka. Domin kuwa a tsari irin na tafiyar rayuwa, duk lokacin da ka ga mace tana nuna ka, to kuɗi kake kashe mata, domin kamar yadda muka lura su mata haka Allah ya yi su, ba sa son talauci, ballantana har su ɗaga hannu su yi alfahari da shi. Babban da ya kalubalen da ke gaban mu yanzu haka shine bayan zaɓe kuma kada wani ya zo ya dinga tada hankalin al'umma, domin shi Allah ya gama ikonsa. A saboda haka ba faɗuwa zaɓe ne matsala ba ga waɗanda aka soka su da ƙasa kenan, a'a babban matsalar ita ce ku haɗu da abokinka ko kuma amininka bayan ka san ɗan takararsa bai ci zaɓe ba, kuma ka dinga yi masa habaici kana ƙyalƙyala masa dariya. Akwai wani bawan Allah mai sauraro da ya yi alkawarin cewa idan ɗan takarar da yake so bai ci zaɓe ba, to tabbas ya saki matarsa saki uku. Sakamakon da INEC ta fitar ya nuna cewa an soka ɗan takarar tasa da ƙasa. Shin abin tambayar a nan shine menene matsayin wannan ya kyare ɗin a gwadabe irin na shari'a Islamiyya? Ga Malam Abubakar Muktar, wato Malam Babba, zai ba da fatawa. To Allah ya kyauta. Yanzu sai yankin Sara ta ƙaramar hukumar Gwaram, inda labarin da ya iske mu ke nuna da cewa wata mata ta haifi rago mai sifar mutane, har ma kuma wata mazauniyar garin ta yi mana ƙarin haske.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan abin al'ajabi ya faru. Suna na Asiya Sara. Wannan abin al'ajabi ya faru inna akuya ta haifi mai siffar mutum. Sai mu ce Allah ya rufe asiri. Ubangiji Allah yana nuna wa bayi ishara akan abin da ake na mummunan abu a daina shi. Allah ya tsare, Allah ya rufe asiri.
Amma ya kuka ji da labarin asara?
To kamar dai abu dai ya waɗa gari dai, gashi nan a media haka su Facebook duka an ɗaɗɗora, gashi nan abubuwa gashi nan dai wanda yake hawa Facebook ma zai iya gani abubuwan da ya faru, ba dai daɗin ji ba daɗin gani abu.
To bayan samun labarin, ya yanayin garin yake?
To yanayin gari dai ana nan zaman lafiya dai, amma sai dai a ɗan abin da ba a rasa ba dai.
Kamar 'yan tsegume-tsegume?
Yan tsegume-tsegume, magana tana ta yawo a gari haka, kowa da kalar abin da yake faɗa.
Kamar me aka fi faɗa?
To an fi cewa dai mutane suna cewa wannan abun kwa na lafiya ne, wasu su ce ishara ne, kowa dai da irin abin da yake faɗa, ka san al'umma.
Mu koma kan taɗin da ya jibanci batun yin rali bayan bayyana sakamakon zaɓe, yanayin da a mafi yawancin lokuta kan haddasa ta'adin jini da na rayukan al'umma sakamakon tuƙin gangancin da ake alakanta shi da 'yan acaɓa da sauran masu ababen hawa. Yanayin makiran da ta sanya shugaban ƙungiyar 'yan acaɓar a nan jihar Jigawa ke bawa mambobinsa shawara.
Suna Alhaji Abbas Abdulkadir Fagoji, shugaban ƙungiyar acaɓa na jihar Jigawa. Gaskiya ne, idan aka bayyana zaɓe dole wadda ta yi masa zaɓi za su fito su nuna farin cikin su, kuma za su yi murna, za kuma su yi rali. To amma kiran da muke da mutanenmu, musamman ƙungiyar acaɓa ta jiha da kowane lungu da sako suke a jihar Jigawa, su yi murna irin wadda addinin musulunci ya tanadar, ba murna wacce ta shafi abin da za a raunata kai, a ɓannatar da dukiya kuma a rasa rai ba.
Kamar za ka iya tuna abubuwan da suka faru ne a shekarun baya yayin zaɓe, misali ga mambobinku?
Na san abubuwan da suka faru, mutane sun ma rasa ransu, don akwai gurin ma da aka yi karo da babur har mutum uku suka mutu gurin, wadda ba mu ji daɗin wannan abin ba. Wasu dukiyarsu ta ƙone baburansu, wasu kuma sun yi kare da har yanzu ba sa tafiya daidai, wasu ma har yanzu ba a sallame su ba. Ba sa iya tashi su yawo. Ta sanadiyar wannan hatsarurrukar a Najeriya da jihar Jigawa. Saboda haka muke sake roƙon mutanenmu. Dole ne idan Allah ya ma kyauta to kai farin ciki. To amma kai farin cikin da shari'a ta sanar da shi da kuma na doka ta kasa shi ne kar ka wuce gona da iri, ka karya dokar musulunci, ka karya doka kuma ta kasa. Ka yi murna, ka yi farin ciki, ka yi Allah godiya da abin da Allah ya zaba maka, kuma ka yi addu'a Allah sa haka ya fi alkhairi. Ba ka fito kana hauka da babur a cikin gari ko ka da kanka ko kuma ka zo ka doke wani, duka sa cikin bala'i ga halin da ake ba ma son wannan.
To da fatan dai idan kunne ya ji gangan jiki ta tsira. To daga can jihar Bayelsa kuma wata mai ciki ce ta rasa ranta bayan da rikici ya barke tsakaninta da wata ƙawarta kan naira 350, in ji wakiliyar Musa Finatu Umar Dutse.
A lokuta da dama abubuwa na faruwa da suke da sarƙaƙiya ga duk wanda ya ji, ko a garin gaba-gaba idan aka ce mutum zai mutu akan kuɗi sai an yi mamaki, ballantana a ce har an rasa rai akan naira 350. Haka ne ya faru da wata mata mai suna uwar gida Akumere Arebare bayan wata mata mai suna Enekodo Atabala mai shekaru 38 ta karkare ta naushe ta yayin da suke gudanar da wasu cacar baki akan wasu 'yan canji da ba su wuce naira 350 ba da take bi. Ita dai mamaciyar ta kasance 'yar asalin yankin Amasoma da ke kudancin ƙaramar hukumar Ijaw ta jihar Bayelsa ne. Dalilin mahangurbar da ta sha a baki ne nan take jini ya yanke, to amma sai aka yi coci da ita maimakon a kai ta asibiti. Shaidun gano da ido da ke zaune a yankin sun ce ko da aka ga jinin yaƙi yankewa ne aka garzaya da ita asibiti, inda a nan ta yanke jiki ta faɗi tare da cewa gagarin nan, kamar yadda jaridar Bangar ta rawaito. A cewar majiyar tamu, sun samu saɓanin fahimta ne wanda hakan ya kai ga faɗa, to amma an yi rashin sa'ar matar nan yar garin Ogberi ta naushe ɗayar matar a waje mai haɗari, hakan ya sa ta sheka barzahu. Majiyar tamu ta nisa tare da ɗaukar dogon numfashi ta kara da cewa mamaciyar ta je ta amshi kuɗin da take bin bashin ne fa, amma sai wacce ake bin bashin ta ce ba ta da kuɗin da za ta biya, nan fa cacar bakin ta sarƙe, amma duk da haka sai ta ce ta ɗauko naira 350 domin ta biya, ganin musun nasu ya ƙi ƙarewa, amma mamaciyar da naci ta ci gaba da kanta ma mata zagi, ita kuma abin ya mata ciwo ta yi mata mahangurba a hanci. Ko da faruwar lamarin ne fusatattun matasa suka yi wa ƙauyen Amaso madarar mikiya, sannan suka shiga gidan wacce ta yi aika-aikan suka ƙone shi da wuta a wani salo na ramuwan gayya. Bayanan da ke fita na baya-bayan nan sun nuna tuni jami'an tsaro suka yi habzi da matasan guda biyu da suka yi wannan kone-konen. Da aka tuntuɓi kakakin hukumar 'yan sanda ta jihar Asinim Bazuwat ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce uwar gida Akumere Agbere mai shekaru 43 tabbas ta yi fada da wata mata mai suna Agnedo Atabala mai shekaru 38 a garin Okoberi can kudancin Ijau. Faɗan ya yi sanadin mutuwar uwar gida Okumere. An garzaya da ita babban asibiti na yankin, amma likitoci sun tabbatar da mutuwarta. Tuni aka yi awon gaba da gawarta zuwa gidan ajiyar gawa, sannan mun yi nasarar kama wacce ake zargi domin ci gaba da bincike.
To yanzu sai Zaria, inda wasu matasa suka tare wata mota ɗauke da buhunhunan shinkafa kuma suka dinga loda buhunhuna har guda 28 kafin jami'an civil defense su kaiwa waccan mota ɗauki, in ji wakiliyar Musaratu Muhammadu Kiyawa.
A lokuta da dama mutane kan aikata laifukan da ke sanya su yin dana sani yayin da suka shiga hannu ko kuma suka yi ƙoƙarin tuba. A wannan gwadaban dai irin mutanen nan da suke aikata dana sani ne suke ƙara shiga hannun zaratan jami'an tsaron na civil defense. Domin kuwa waɗannan matasa kimanin su 19 ne suka shiga hannun wannan hukuma. Kamin ya biyo bayan zargin matasan da ake da sibaran na bayan buhunan shinkafa da wata mota da ke ɗauke da su don kaiwa birnin Zazzau. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar tsaron farar hula na civil defense mai suna DSC Ibrahim Idris Abdullahi ne bayyana haka. Kamar yadda ya faɗa, matasan da ake zargi sun farmaki motar ne tana tsakar tafiya akan titin Kano zuwa Zaria. Jami'in ya ce motar tana ɗauke da lambar mota mai alamar UGG 532XA, kuma a tattare da ita a cike take da buhunan shinkafa mai nauyin kilogram 50 daga kamfanin sarrafa shinkafa na Alhamsat da ke Sharaɗan Kano. Jami'in ya ce mun samu rahoton ujula akan harin inda ba mu wata wata ba da jami'anmu na kankace kwabo suka yi wa wajen dirar mikiya tare da kama barayin da ake zargi. Nan take kuma muka kwato buhunan shinkafar da suke shirin sacewa har guda 29. Ya kuma ce matukin da shi yaron sa mun samu nasarar amso su ba tare da an musu ko da zane ba. Daga ƙarshe mai magana da yawun hukumar ya tabbatar da cewa waɗanda ake zargi za a gurfanar da su a gaban kotu domin girbar abin da suka shuka idan har aka gama tattara bayanai a kansu.
To Allah ya kyauta, yanzu lokaci ne da Sabi Abubakar Garba zai shigo a fannin mu na bawo maraya sai rago. Tarihin gwagwarmayar marigayi sarkin Dutse Dr. Nuhu Muhammadu Sanusi yake yi.
Haka da ya marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dakta Nuhu Muhammadu Sanusi ya ci gaba da gwagwarmayar rayuwa har zuwa shekara ta 1990, inda a watan Yunin shekarar ne Malam Sale Ciroma ya ziyarci marigayin sarkin har gida kuma ya gayyace shi zuwa wani taro a ofishin Buba Aliyu da ke unguwar Gyaɗi-Gyaɗi a birnin Kano. An shirya wancan taro ne dai domin tattauna batutuwan da suka shafi buƙatar ƙirƙirar jihar Jigawa daga jihar Kano a wancan zamani, inda kuma aka buƙace shi da ya gayyaci wazirin Dutse na yanzu Alhaji Bashir Muhammad Dalhatu domin shi ma ya kasance wani ɓangare na taron a wancan zamani. Naira 120,000 shine adadin kuɗin da ake buƙata domin hidimar zirga-zirga da kuma har haɗa takardun neman jihar Jigawa a wancan zamani. Kuɗin da marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dakta Nuhu Muhammadu Sanusi tare da wazirin Dutse Alhaji Bashir Dalhatu suka yi karo-karon haɗa shi a wancan lokaci. Haka dai aka kafa wani kwamiti domin tattara kuɗaɗen da za a yi amfani da su wajen aikin wayar da kan jama'a dangane da buƙatar samar da jihar Jigawa, inda aka yi amfani da ƙaramar hukumar Wudil wajen samar da ofishi da kuma ƙaddamar da kwamitin, inda mutane da dama suka yi ta zubar jawabai a wancan lokaci, musamman bisa la'akari da hangen da ake da shi wajen samun managarciyar rayuwa da zarar an kai ga nasarar samar da sabuwar jiha a wancan zamani. Domin kuwa fuskokin mahalarta taron ne suka fayyace haka, kamar yadda 'yan magana kan ce labarin zuciya a tambayi fuska. Haka dai mambobin wancan kwamiti suka ci gaba da fafutukar neman kuɗaɗe domin ɗaukar ɗawainiyar neman ƙirƙirar jihar Jigawa a wancan zamani. Inda a ƙarshe dai marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dakta Nuhu Muhammad Sunusi da wazirin Dutse Alhaji Bashir Dalhatu da kuma jagoran kamfanin Tahir Oil Limited Alhaji Tahir su ne suka ba da kaso 90 cikin 100 na adadin kuɗaɗen da ake buƙata domin kafa jihar Jigawa a wancan zamani. Za mu ɗora gobe idan Allah Maɗaukaki ya bar mu a raye.
To a gaida Sabi Abubakar Garba, yanzu sai ra'ayin da kuke aiko mana ta manhajar WhatsApp a layinmu mai 08144903333.
Assalamu alaikum gidan Rediyon Freedom. Ya magana Abdullahi mai sai da kayan marmari na kwanan FMC a nan cikin garin Birnin Kudu. Tab akan wani ɗan siyasa ya ci zaɓe wai za ka banka mashin ɗinka wuta har ma ana rirriƙe ka. To da ma dai ya san da kai, idan Allah sa ya san da kai, in kai sa'a ko keken hawa ya siya ma. Amma fa in bai san da kai ba kuma ka sani ka yi bi babu.
Alaikum shirin yau da gobe. Godiya, shirin ku yana ƙayatar da mu. GI labarinka na da daɗi.
A ci gaba da bamu shi har daga nan har izuwa ya ƙare. Sako daga Bari mai tashi da Gwangwaji.
Assalamu alaikum. Wannan fili na yau da gobe ba ƙaramin farin ciki ne ba da na ji kuna kawo wa yadda matasanmu ya kamata su yi munna, ta yadda ba a je a yi ta boris da abin hawa, ana ta da kura, ana zuwa gaban wanda ba ku da ra'ayi ɗaya, ana ta tayar musu da hankali. Wanda suka ci, Allah ya taya su riƙo, Allah ya ba su ikon yin wani adalci. Sako daga Alrabi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Freedom Radio, sunana Kwamar Murtala mai gida da ke garin Kila. Muna jajantawa wannan gobara ta riƙa da kayayyakin su a kasuwar Monday Market. Muna kuma fatan Allah mai musu da alkhairi, sannan kuma Allah ya kiyaye gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Gaskiya ji ai Allah ya saka da alkhairi. Hakika wannan labari da ka ɗauko, in Allah yadda zai ba da tasiri ga haɗa kan mafi akasarin gida aure wanda ake samun irin wannan matsaloli na rayin haɗuwar kai da tsamin dangantaka. Lallai hakika wannan littafi zai ba da tasiri akan wannan al'amari. Allah ya saka da alkhairi. Sako daga Abba Shiyawa. Mun gode.
To madalla, yanzu sai jiya a fannin mu na halin mutum sabulun wankansa. Labari ne da yake bayarwa na agolan yaron nan, labari ne da yake bayarwa, sabon labari ne da ya fara bayarwa na Shukura da Alawiya. Da Alawiya, sai dai kafin jiya din ya zo bari mu amshi wannan saƙo.
Albishirinku mutanen jihar Jigawa maza da mata, ɗalibai, 'yan kasuwa da ma'aikata. Jammaje English Class, makarantar da shahararren marubuci kuma mai shirya fina-finan Turanci a masana'antar Kannywood, wato Malam Kabiru Musa Jammaje, ya buɗe a birnin Dutse ta jihar Jigawa. Ta sake buɗe ƙofar ɗaukar sabbin ɗalibai masu yin karatu a ranakun Asabar da Lahadi. Ana kuma ɗaukar ɗalibai a yanzu. Akwai ƙaramin aji domin masu koyon Turanci tun daga tushe, sannan akwai matsakaici domin waɗanda suka iya magana da Turanci amma suke son su ƙara ƙwarewa. Akwai lokuta daban-daban da ɗalibi zai iya zaɓa, sannan muna bayar da satifiket idan an kammala. Masu sha'awar shiga Jammaje English Class su hanzarta zuwa sayan fom akan kuɗi ₦2,000 kacal. Muna buɗewa kullum daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Za a same mu a Jammaje English Class da ke Ibrahim Baba Cece Plaza, Abdullahi Mai Kanawai a birnin Dutse. Idan fom ya ƙare shi kenan, sai bayan wata 3 za a sake ɗauka. Domin neman ƙarin bayani a kira 08067119391, wato 080 67119391. Sai kun zo.
To madalla, yanzu ga jiya ɗin.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci tare da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙara mana lafiya, kwanciyar hankali, arziki tare da imani. A cikin labarin Shukura da Alawiya, mun tsaya a daidai lokacin da Malama Elizabeth ta ɗora hannunta a jikin Shukura, sai ta ji jikinta da zafi, ta rungume Shukura. Wayyo Allah, Shukura, you are not okay, ba ki da lafiya. Zo mu tafi. Ta kama hannun Shukura zuwa ofishinsu na malamai. Yarinyar nan ‘yar gata, ‘yar gidan Alhaji Hamza, wato Almura, tana bin bayansu. Malam Farke da shi ne malamin da yake koyar da ilimin kimiyyar muhalli ya ƙura wa Shukura idanu zuwa na ɗan wani lokaci. Jim kaɗan sai Malam Farke ya ce, "Subhanallah, Malama Elizabeth, ai yarinyar nan bata ci abinci ba, akwai alamun yunwa a jikinta." Malama Elizabeth ta kama baki, "Ayyo, Allah sarki, Shukura, yaya baki faɗa min baki ci abinci ba?" Shukura, domin gudun kada ta ɓata wa gidansu suna kuma ta ba su kunya, sai ta ce, "Anti, na ci abinci kawai dai." Malam Farke ya ce, "Na sani rufawa kika yi, amma yarinyar nan ina tsammanin ruwa ta sha kawai, ba abinci ba." Malama Elizabeth ta yi wa Almura magana da Turanci, "Almura, please call me Alawiya." Almura ta fita da sauri domin ta kira Alawiya. Tana fita sai Malama Elizabeth ta ɗauko wata kular abinci ta zuba wa Shukura alabo da miyar ganye da kifi sukumbiya. "Shukura, zauna ki ci." Shukura ta ce, "Anti, na fa gaya miki na ƙoshi." Ganin Shukura ba ta da niyyar ta ci wannan abinci duk da baƙar yunwar da take daminta, sai Malama Elizabeth ta zaunar da ita tana ba ta abinci a baki kamar wata jaririya, tana cewa, "Shukura, ko kina so ko ba kiya so, sai kin ci abincin nan." Shukura na cikin cin abinci sai ga Almura sun shigo tare da Alawiya. Malam Farke ya ce, "Yauwa Alawiya, me yasa Shukura ta zo makaranta ba tare da ta karya ba?" Alawiya ta yi farfar da idanu, "Kaji maƙaryaciya, Da ni da ita muka ci abinci kuma akan kwano na bata, ai ita ba ta ƙoshi ga kwaɗayi. Malam Farke ya ce ki rufe mana baki, ke ce maƙaryaciya ba ita ba. Daga yau idan kika sake yi mana farfar da idanu sai na ladabtar da ke. Abin da aka tambaye ki ba shi kika faɗa ba. Ke ba ki da hankali da za ki rinka jifan ‘yar uwarki da munanan kalamai. Abu kamar wasa sai Alawiya ta fita tana zumbura baki da wasu maganganu da Allah ne kaɗai ya san me take faɗa. Alawiya ta koma ajin su sannan ta ɗauko jakarta za ta tafi gida. Ƙawayenta suka fara tambayarta, Alawiya, Alawiya, me ya faru? Ina zaki? Kai, dan Allah ni ko rabu da ni. Suna kallo Alawiya ta fita daga makaranta. Wasu malamai na yi mata magana, ke, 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 Alawiya, ina zaki? Amma duk da irin wannan kiraye-kiraye da malamai suke wa Alawiya, ko juyowa ba ta yi ba. Malama Dije tana cikin ɗaki tana jin malam mai dashi da ta tsiya suna dariya a tsakar gida. Za ta raka shi zai fita. Ko da jin suna yin sallama da juna kuma ba shi da niyyar shigowa wajenta, duk da cewar ita ce take da girki a wannan rana. Malama Dije ta yi tagumi a cikin ɗaki tana goge hawaye, sai ta leƙo cikin sanyin jiki kuma tana ɗari-ɗari ta ce, za ka fita baka ce mun komai ba? Malam mai dashi ya daka mata tsawa, to me zan yi miki? Ni ba na son munafinci. Idan mutum zai yi mun magana kawai ya yi mun magana, ba ya tsaya yana wani ɗari-ɗari ba. Wannan alama ce ta rashin gaskiya. Malama Dije ta ce ka yi haƙuri, daman maganar da zan tambaye ka shine me za a girka kuma ya maganar kuɗin cefa ne? To na ji, ki samu ta tsiya, na bar mata komai. Malama Dije ta yi shiru saboda takaicin duniya ya ishe ta. Malam mai dashi ko fita bai yi ba sai ga Alawiya ta dawo daga makaranta tana rusa ihu, wayyo, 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 na shiga uku, Shukura ta yi min sharri an koro ni daga makaranta.
A gaida Jiyai. Duka-duka a nan wannan shiri yake da sa'aya a madadin waɗanda suka taimaka wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku. Bilaminu El Idris Tudun Wada na gabatar ke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ci gaba da yi mana tangar ƙarfe daga dukkanin wani sharri ko ta fitina da muke jin shakkar ko ta ko muke tsoronta. Kana ya ci gaba da ba mu kariya, amin sun amin, daga nan gidan Radio Freedom muryar jama'a.